Ciki har da ƙasashe kamar Burtaniya da Jamus da kuma Faransa. Mahukunta a Siriya sun sanar da sunayen 'yan majalisar dokoki 70, wani mataki da ya share fagen fara zaman majalisar a makon gobe. Ana ganin kafa sabuwar majalisar a matsayin wani babban gwaji kan yadda shugaba Ahmed Al-Shara ya mayar da hankali wajen tafiyar da gwamnati bayan kawar da mulkin Assad. 15 daga cikin 'yan majalisar 70 da shugaban ƙasar ya naɗa dai mata ne, kuma 13 daga cikinsu sun taɓa zama gidan yari a lokacin mulkin Assad. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka da Masi Abdulkadir Muktar. Labarai a yau Laraba. Jami'an tsaro sun ce galibin waɗanda aka kama suna da alaƙa da sata da kuma tayar da tarzoma. A jiya Talata aka gudanar da zanga-zangar gama gari bayan cikar wa'adin da masu boron suka baiwa bakin haure su fice musu daga ƙasar su. Ga fasarar rahoton Mayeni Jones.
Kamar yadda sanarwar haɗin gwiwa da jami'an tsaron Afirka ta Kudu suka fitar, an kama yawancin mutanen ne a jiya Talata a gabashin Cape. An kuma ƙara kama waɗansu a sassa daban-daban na ƙasar da ya haɗa da yankin KwaZulu Natal da kuma yammacin Cape. Mai magana da yawun jami'an tsaron ya ce an gudanar da zanga-zanga 120 a jiya Talata, kuma yawanci an yi su ne cikin lumana, yayin da 12 suka rikiɗe tashin hankali. An girke jami'an tsaron Afirka ta Kudu a tsakiyar Johannesburg domin taimakawa 'yan sanda bayan samun rahotannin fasa shagunan jama'a da sace-sace da fashi da makami. Ta shaida satar kayan jama'a a matsugunin Claremont wanda ke birnin Durban a daren jiya Talata. Da yake jawabi yayin babban taron koli kan fasaha a birnin Johannesburg a yau Laraba, shugaba Cyril Ramaphosa ya shaida manema labarai bai ji kunyar abin da ya faru ba a jiya. Ya kuma ƙara da cewa 'yan ƙasar na da cikakkiyar damar yin zanga-zanga, kuma yawanci an gudanar da ita cikin kwanciyar hankali. A watannin da suka gabata dai ana ta gudanar da zanga-zangar ƙin jinin baƙi a sassa daban-daban na Afirka ta Kudu, inda masu boron ke zargin 'yanci ranar da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da ƙara janyo rashin aikin yi da aikata muggan laifuka. A ɓangare guda kuma, masu shirya zanga-zangar sun sha alwashin ci a kowane mako har sai an biya musu buƙatunsu.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da fassarar rahoton Mayeni Jones. To gwamnatin Najeriya ta ce za ta nemi diya ga gwamnatin Afirka ta Kudu kan dukiyoyi da kasuwancin 'yan ƙasar da suka dawo gida bayan har-haren kyamar baki da aka gudanar a ƙasar. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Najeriya Kimibi Imotimi Ebienfa ya shaida BBC cewa gwamnatocin ƙasashen biyu za su tattauna kan yadda za a aiwatar da wannan shiri ta hanyoyin diplomasiya. Ga rahoton.
Biyanfa ya ce gwamnatin Najeriya za ta yi aiki tare da gwamnatin Afirka ta Kudu domin tsara yadda za a bi wajen neman diyar. Ya kuma ce gwamnati za ta tantance duk wanda ya ikirarin asarar dukiya kafin ta gabatar da buƙatar diya a hukumance ga gwamnatin Afirka ta Kudu. Shi ma muƙaddashin babban jakadan Najeriya a Afirka ta Kudu, Alexander Ajayi, ya bayyana cewa sun fara tattara bayanan kasuwanci da kadarorin da 'yan Najeriya suka bari domin fara tattaunawa da hukumomin Afirka ta Kudu kan yiwuwar biyan diyar. Mr. Ajayi ya ce ya shaida wa 'yan Najeriya da ke barin Afirka ta Kudu da su tattara cikakkun bayanai kan dukiyoyinsu, ciki har da na kasuwanci da motoci da sauran kadarori da suka mallaka a ƙasar da za a iya kwashewa ko kuma akasin haka. A cikin 'yan makonnin nan dai dubban 'yan ƙasashen Afirka suka fice daga Afirka ta Kudu gabanin zanga-zangar adawa da bakin haure wadda aka gudanar a ranar 30 ga watan Yuni, inda masu zanga-zangar suka buƙaci gwamnati ta ɗauki matakin daƙile zuwa cirani ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai 'yan sandan Afirka ta Kudu sun ce zanga-zangar ta gudana cikin lumana a mafi yawancin wurare, duk da cewa an kama aƙalla mutum 20 bisa kai hare-hare da jifa da duwatsu da fasa shaguna da wawushe kayayyaki da lalata motoci a wasu sassan ƙasar.
Rahoton Muslim Muhammad Yusuf kenan. To har wayo a Najeriya, yayin da jam'in siyasar ƙasar suka fara shigar da sunayen takararsu na kujeru daban-daban a shafin hukumar zaɓe ta ƙasar INEC. Wata sabuwar kura ta sake tashi a cikin jam'iyyar APC mai mulki, inda wasu daga cikin 'yan takarar da suka yi nasara a zaɓukan fidda.
Ke zargin cewa an sassauya sunayensu duk da cewa su ne suka lashe zaɓen. Jam'iyyar da a yanzu ta tabbatar da an samu baraka a cikin ta, kasancewar waɗanda aka sassauya sunayen nasu sun nuna kin amincewa da matakin. Daga cikin waɗanda sauyin ya shafa har da tsohon gwamnan Benue Gabriel Suswam tare da masu neman takarar 'yan majalisar wakilai har 19. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Matakin dai ya haifar da babbar baraka a jam'iyyar ta APC tare da tabbatar zargin da wasu mambobin jam'iyyar suka riƙa bayyanawa a baya kan yadda aka gudanar zaɓukan da ma korafin yura a sauya sunayensu domin saka waɗanda jam'iyyar ta fi muradi. Lamarin da ya sake haifar da cece kuce da muhawara a tsakanin mambobin jam'iyyar da ma sauran 'ya'yanta. Daga cikin waɗanda ta bayyana a sarari an sauya sunayensu ba asali sun lashe zaɓen fitar da gwanin akwai tsohon gwamnan jihar Benue Gabriel Suswam da tsohon ɗan majalisar wakilai na jihar Ondo Olugbenle Gbenga, tare da ƙarin wasu masu neman takarar 'yan majalisar wakilai a matakin tarayya har su 19. To sai dai mataimakin daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC Bala Ibrahim ya ce duk da an samu haka, to amma jam'iyyar za ta iya ƙoƙarinta wajen rarrashin waɗanda aka yi ba daidai ba.
Wato tun kan ai wannan zaɓe akwai kwamitin da zai saurari ƙorafin waɗanda suke zargin an yi musu ba daidai ba bayan an kammala zaɓen. To bayan wannan kwamiti ya tace, ya tsefe, ya saurari dukkanin bayanan da aka gabatar, ya miƙa ga kwamitin zartarwa na jam'iyya. Wannan shi ya sa aka sauya wasu sunayen, ana ganin ba a yi adalci ba.
Su waɗannan ba su samu nasara ba ne a wannan zaɓen da aka yi?
Wato ba wai nasara ce ba su samu ba, to za a iya cewa ba su samu nasara ba. Domin idan nasarar ba sahihiya ba ce, to ba za a kira ta nasara ba.
To ta yaya bayan an yi a gaban mutane kuma an
Gabatar gabanta wanda kwamitin jam'iyyar PDP da Adolphus Wabara ke jagoranta ya shigar. Kwamitin na son hukumar zaɓe ta INEC ta tantance tare da amincewa da ɓangaren Kabiru Tanimu a matsayin halastacce. Ga rahoton Abda Halilu.
Mai shari'a Salim Ibrahim ya saka wannan rana bayan da dukkan ɓangarorin biyu masu takaddama da juna na jam'iyyar ta PDP suka amince da su yi musayar takardun shigar da kara da suke kunshe da hujjojin da suka dogara a kansu. Farida Umar na ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ta PDP a ɓangaren Kabiru Tanimun Turaki, na kuma tambaye ta buƙatar ɓangaren na zuwa kotu.
Saboda Supreme Court ta riga ta ba da judgment, so mun je ne akan cewa INEC su bi dokan da kotu ta ba da shi. Abin da kai kotu kenan. Abin da kotu ta yi shine ta rushe convention ɗin da aka yi na Ibadan, kuma wannan suspension na su an yawo da sauransu da aka yi, kotu ta yarda da wannan. Mun je kotu ne saboda INEC ta cire sunan wa'annan mutane, ta sa sunan mutanen da BOT ta sa. BOT ta riga ta sa mutane interim working committee ke da Tanimu Turaki shi ne chairman na interim working committee din. To mun je kotu ne saboda kotu ta ba mu INEC doka akan cewa su bi dokan da kotun koli ta yi.
Kamar yanzu kuna son a tabbatar da wani ɓangare kenan Shi ke da jam'iyya ga hannu.
Ɓangaren Tanimu Turaki shi ne jam'iyyar da ke hannun su. Abin da kotu ta yi kenan, kuma abin da muke so ainihin su kenan.
Idan kuma haka ba ta samu ba?
Za ta samu man Allah ya yarda. Ai ba wata kotun da ya wuce kotun koli.
Daga ɓangaren da ke goyon bayan Mr. Wike, na ji ta bakin.